Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar nan gashin jam'iyyar PDP, Atiku Abubakar, ya ƙauracewa wancan taron da aka yi domin samun ingantaccen zaɓe ba tare da tashin hankali ba. An ce ba a ga Atiku Abubakar a wajen ba, sai daga baya an jena cewa ba a gayyace shi ba. Shugabannin taron, tsohon shugaban ƙasar na Abdulsalami Abubakar da kuma malamin addinin Kiristan na Hassan Matthew Kuka, sun ce sun aike wa dukkanin wani ɗan takarar shugabancin ƙasar nan takardar gayyata, sai dai in bai zo ba ne kawai. Ta koya abubuwan ke tafiya a halin yanzu, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da su. Ƙasar Amurka ta caki tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan akan littafin da ya buga, wanda ya ce ya zargi ƙasar Amurka, musamman dai tsohon shugaban ƙasa Barack Obama, akan cewa ya goyi bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a zaɓukan da aka yi na shekara ta 2015. Ƙasar Amurkan ta ce an ba da waɗannan bayanai ne a kaikaice. A don haka tsohon shugaban ƙasan ya duba irin abubuwan da ya rubuta a wancan littafi, domin bai faɗa wa 'yan Najeriya abubuwan da suka faru ba. To ko yaya za ta kaya? Abin da 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. Majalisar Dattawa a ranar Talatan nan ta jingine amincewa da waɗansu daga cikin manyan jami'an hukumar EFCC da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aike mata. Ta ce a wani ɓangare an yi jibge, yayin da wani ɓangaren ba a tuna da su ba. Akwai buƙatar a duba kudu maso gabashin ƙasar nan da kuma kudu maso kudun ƙasar nan domin su ma a ba su wakilci. Ta ce abubuwan da ya faru shine ita shugaban hukumar EFCC ɗin Ibrahim Magu ya fito ne daga arewa, yayin da ɗaya da aka aike kuma daga ciki ya fito ne daga kudu maso yammacin ƙasar nan, sauran ba su samu wakilci ba. To ko yaya 'yan Najeriya ke kallon wannan batu da ya shafi maganar majalisar dattawa da kuma hukumar EFCC? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 135 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin wayannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Rahotanni na cewa rikici ya barke a zauren majalisar dattawa yayin da sanatoci suka cacar baki akan tabbatar da sababbin jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC. A cikin watan Yuli na shekara 2016 ne shugaba Muhammadu Buhari ya miƙa wa majalisar sunayen Indasula Musa da Lawan Mamman da Galadanci Najib da Adeleke Adebayo Rafi'u. Shugaban kwamitin yaƙi da rashawa na majalisar dattawa Chukwuka Utazi ya miƙa rahoton kwamitin sa ga majalisar dattawa domin tabbatar da su. Sai dai sanata Victor Ome ya nuna ɓacin ransa akan waɗanda shugaba Muhammadu Buhari ya naɗa, yana mai cewa an mai da yankin kudu maso gabashin Najeriya saniyar ware. Sakataren hukumar Orlando Fekun ɗan yankin Yarbawa ne, kuma duk sababbin mutanen da aka gabatar 'yan arewa ne, don haka ya buƙaci a dakatar da tabbatar da su har sai an sake duba lamarin. Shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki ya yi ƙoƙarin kwantar da ƙura, amma abin ya faskara, lamarin da ya sa dole aka tashi daga zaman majalisar. Shugaban majalisar wakilai Yakubu Dogara ya zargi gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da yunkurin sayan ƙuri'un talakawa a ƙarƙashin shirin Trader Moni da ke ikirarin ba da jari ga marasa ƙarfi a daidai lokacin da zaɓen shekara 2019 ke karatowa. A wajen taron jin bahasin jama'a da kwamitin yaƙi da sayan ƙuri'u na hukumar zaɓe ya gudanar, Dogara ya ce kai tsaye za su bayyana shirin Trader Moni a wani mataki na cin hanci da rashawa. Yakubu Dogara ya ci gaba da cewa a da shirin bai kankama ba sai yanzu da zaɓe ya karatu, wanda ya ce ya saba wa tsarin dokar zaɓen Najeriya. Ya ce an kirkiro shirin ne a ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo a wani mataki na samar da ayyukan yi da agazawa 'yan kasuwa marasa jari da aka ware wa wani adadi a kasafin kuɗi na Najeriya. A nasa ɓangaren, shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki yana ganin shugaban Muhammadu Buhari yana amfani da wannan dama ne domin janyo hankalin 'yan Najeriya su sake zaɓensa a shekara ta 2019. Ƙungiyar tuntuɓa ta al'ummomin Arewa ACF ta nisanta kanta daga kalaman da shugaban ƙungiyar dattawan Arewa Farfesa Ango Abdullahi ya yi, inda ya kalubalanci shugaba Muhammadu Buhari tare da sukar salon mulkinsa. Rahotanni dai sun ambato Ango Abdullahi yana cewa shugaba Muhammadu Buhari bai cancanci ƙuri'un 'yan Najeriya a zaɓen shekara ta 2019 ba. Ango Abdullahi ya ce shugaba Muhammadu Buhari ya kasa cika alƙawarin da ya ɗauka a shekara ta 2015, don haka ya ce bai ga dalilin zai sa ƙungiyarsa ta sake mara masa baya a zaɓen shekara ta 2019 ba. Sai dai wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar tuntuɓa ta al'ummomin Arewa sun nisa ta kansu daga kalaman da farfesan ya akan shugaba Muhammadu Buhari. Sun ce Ango Abdullahi ya furta kalaman ne ba da yawan ƙungiyar su ba, inda sakataren ƙungiyar tuntuɓar Anthony Sani ya kira ga 'yan Najeriya su yi watsi da maganganun da Ango Abdullahi ya akan shugaba Muhammadu Buhari. Dan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓan Musawa da Matazu a jihar Katsina Ibrahim Murtala ya sauya shekara daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP. Sanarwar sauya shekar dan majalisar da tana cikin wata wasiƙa ce da shugaban majalisar wakilai Yakubu Dogara ya karanta a zauren majalisar yayin da aka fara zaman majalisar a ranar Talatan nan. A cikin wasiƙar, Murtala ya ce yana farin cikin ficewa daga jam'iyyar APC saboda rikice-rikicen da suka yi mata katutu, ya koma jam'iyyar PDP. Sanarwar sauya shekar dan majalisar da ta sa 'yan majalisar wakilai na jam'iyyar PDP shewa da tsalle na tsawon mintuna 2 a zauren majalisar.
Sannu da sauka, dan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai.
Batun da ya shafi zaɓukan shekara ta 2019 na ci gaba da ɗaukar sabon salo da kuma hanyoyin da ake bi don ganin cewa a magance irin abubuwan da ake kallon cewa ka iya tasowa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Talatan nan ya aike wa majalisar dattawa dalilan da ya sa bai rattaba hannu akan wancan dokar ba. Ya ce akwai abubuwa da dama, musamman dai abin da ya shafi ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa, wanda ya ce zai ɓata mata ayyukanta. Tuni hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa ta riga ta shirya tsaf domin gudanar da zaɓukan shekara ta 2019 domin zaɓar waɗanda suke kallon cewa dace su zaɓa. Amma yanzu da zarar an kawo waɗansu abubuwa daga baya, za su dagula ayyukan ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa, wanda zai shafi ayyukan ita hukumar zaɓen tare da zaɓukan da za a yi na shekara ta 2019. Ya ce kuma akwai waɗansu ɓangarori sassa da ke cikin wannan ƙudurin wanda ya ce bai kamata ya rattaba hannu a halin yanzu ba. Ya ce lokacin da ya kamata rattaba hannun akalla iya cewa ƙasa da watanni 6 kafin a gudanar da zaɓukan. Amma a batun da ya shafi maganar ƙasa da ƙasa da kuma irin abubuwan da ƙasashen duniya kan yi amfani da shi musamman a lokutan zaɓe, to kamata ya duk abin da za a yi a yi shi akalla kwanaki 180 kafin a gudanar da zaɓukan baki ɗaya. Amma a yanzu haka iya cewa zaɓukan sun riga sun rage watanni 2 ne kacal. A don haka dukkanin abin da aka taɓa hukumar zaɓe to zai dagula mata al'amuranta. To ko yaya majalisar dattawa ta karɓi wannan ƙorafe-ƙorafen na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari? Abin da 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. Idan za a iya tunawa, a ranar Litinin da ta gabata hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa ta gurfana a gaban majalisar dattawa ya ta mata bayani filla-filla akan batutuwan shirye-shiryenta da kuma dalilan da ya sa ta yi amfani da wannan katin na tantance masu ƙuri'a, wato mana na'urar da ake kira smart card readers, wanda ce za a yi amfani da su. Sai dai waɗansu batutuwa da suka shafi maganar yadda ake yaɗa sakamakon zaɓe da kuma irin abubuwan da za a yi amfani da su da na'ura mai ƙwaƙwalwa ba zai yiwu ba a wannan zaɓen na shekara ta 2019, yayin da waɗansu ke kallon cewa akwai buƙatar a hakan. Ita kuma zaɓen ke cewa tun da ta riga ta fara aikinta don ganin cewa abubuwa sun kammala. Ɗan takarar shugabancin ƙasar na ƙarƙashin jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya ƙaurace wancan taron da aka yi domin samun zaman lafiya da kuma ganin cewa an yi zaɓe ingantacce. Idan za a iya tunawa, a duk lokacin da za a gudanar da wani babban zaɓe musamman dai a Najeriya, wannan ƙungiyar kan tara 'yan takara musamman dai na shugabancin ƙasar nan domin su rattaba hannu tare da yarjejeniya irin abubuwan da za su faru da tabbatar da cewa babu wani ɗan takara da zai tada hankali, kuma duk abubuwan da suka faru, musamman idan aka ce an gabatar da wanda ya ci zaɓe, to zai karɓi shan kaye. To ba ga Atiku Abubakar a wajen wannan taro ba. An tuntuɓi shi tsohon shugaban ƙasa Abdulsalami Abubakar da kuma Hassan Matthew Kukah, inda suka tabbatar da cewa sun aike dukkanin wani ɗan takarar shugabancin ƙasar nan wannan gayyata kafin wannan rana wadda aka gudanar. Wanda aka ga tsohon shugaban ƙasa Yakubu Gowon a wajen wannan taro, kuma ya kira ga su waɗanda suka tsaya takarar tabbatar da cewa sun gudanar da zaɓuka lami lafiya lau tun daga yaƙin neman zaɓe har zuwa lokacin da za a yi zaɓen. Ya ce wannan shine abin da ake buƙata, yayin da hukumar zaɓe kuma ta yi kira ga jami'an tsaro da dukkanin wanda suke da ruwa da tsaki a cikin zaɓen su tabbatar da cewa kowa ya biya aikinsa yadda ya kamata ba tare da an samu wasu matsaloli ba. A ɓangare ɗaya, an ji mai magana da yawun Atiku Abubakar ɗin Paul Ibe na cewa su dai ba aika musu da takardar gayyata ba, shi yasa ma Atiku Abubakar ɗin bai je wajen wancan taro ba. To ko me hakan ke alamtawa a yawan Atiku Abubakar, duk da yake ba shi ba ne dan takarar shugabancin ƙasa da ba a gan shi ba, ba a ma ga tsohuwar minista ba, wato Obi Ezekwesili, ba a ganta a wajen wancan taro ba, yayin da tsohon gwamnan jihar Cross River Donald Duke shi ma ba a gan shi a wajen wancan taro ba. To ko me hakan ke alantawa? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Ƙasar Amurka ta duba littafin da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya yi, wanda ya gudanar a kwanakin baya akan batuwan da suka shafi maganar zaɓen shekara ta 2015, dalilan da ya sa ya faɗi, inda ya alakanta faɗuwarsa ga cewa ƙasar Amurka ita ma ta ba da gudunmawa wajen faɗuwar tsohon shugaban ƙasar Goodluck Jonathan, wanda ya ce tsohon shugaban ƙasar Amurka Barack Obama ya tabbatar da cewa ya goyi bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wancan zaɓen da aka yi, wani sanadiyar haka ma ya kawo faɗuwar tasa. Amurka ta ce irin waɗannan bayanai da aka bai wa 'yan Najeriya ba bayanai bai da ya kamata 'yan Najeriya su dube su, domin an ba da su a kaikaice. An jana faɗa haka ne wanda ya daga cikin manyan jami'an Amurka a Lagos da ke faɗin cewa irin waɗannan kalamai na tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ba kalamai ba ne da ya kamata 'yan Najeriya su ƙara duba su, su tabbatar da cewa irin waɗannan abubuwa haka ba ne. Kuma ita ƙasar Amurka ba ta katsalandan kan sha'anin zaɓukan ƙasashen mutane, domin mutanen da ake shugabanta su ne suka san waɗanda suke shugabantar su. Bai kamata Amurka ta sanya baki a dukkan wani abin da ke tafiya ba. Ya ce a kan waɗannan bayanai tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan sake duba irin waɗannan kalamai da akan ƙasar Amurka, domin bai kamata ya shafi mutuncinta ba da kuma irin kimar da ake gani tata a ƙasashen duniya. To koya za ta kaya tsakanin ita ƙasar Amurka da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan? Abin da 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. Batun da ya shafi kalaman da Farfesa Ango Abdullahi ya yi, musamman da irin abubuwan da suka shafi maganar rashin goyon baya ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da ya ce a wannan karan ƙungiyar tasu ba za ta yi ba, da kuma rashin sanya hannu da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai yi ba, musamman dai a wajen wancan dokoki da aka gabatar musamman na zaɓe.
Wani fashin baki kan al'amuran da kaje ka dawo daga jihar Bauchi, Malam Ali Ibrahim Dogare Ningi, ya yi ƙarin haske akan waɗannan batutuwa. Ya ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya hango akwai waɗansu abubuwa da dama da za su shafi zaɓukan shekara ta 2019, a don haka yasa ya ƙaurace wa sanya hannu akan wancan. Ya ce kuma kalaman Farfesa Ango Abdullahi wannan ra'ayi ne kawai irin nashi, amma ba na ƙungiyar ba. A don haka 'yan Najeriya suna tare da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Abu ne bayyananne, kowa ya san cewar mai girma Janar Muhammadu Buhari mutum ne mai bin doka da oda, mai kan kuma ai abubuwa kamar yadda ya dace. Haka tun da ka ga ya ki sa hannu a kan dokan nan, na tabbatar da cewar akwai wani abu wadda masana shari'a na kusa da shi da sanin dokoki da kuma shi nasa tunanin ya tabbatar dole akwai wani kulli na sarƙaƙƙiyar wanda zai iya kawo matsala a maganar harkokin zaɓe.
'Yan Najeriya suke cewa mai yasa jam'iyyar APC da ku ba ku fito kun gaya musu cewa ga dalilan da yasa shugaba Muhammadu Buhari ke sanya hannu akan wannan kudirin nan ba?
Ai dalilai waɗannan sai dai waɗanda suke adawa kuma suke son a lalata al'amura su ne masu irin waɗannan maganganun. Ai dalilai shine 'yan Najeriya sun riga sun ɗauki amana sun bashi, kuma shi sun tabbatar da cewar mai riƙe amana ne. Kuma tun da kaga su tatta 'yan majalisun nan suna jijiyar wuya akan ya ƙi sa hannu akan wannan, to ka tabbatar da cewar suna da wata manufa, suna da wani kulli wadda daga ƙarshe zai iya zama matsala a cikin harkokin. Ai dokar 2010 tana nan, ai da ita aka zaɓe su. Me ya samu a lokacin da aka yi zaɓen? Tunda sun kai gyara an ce a'a, ba za a sa hannu ba. A ce batun suka da jijiyar wuya ma in babu wani abu a ƙasa bai taso ba tun da
Ƙungiyar dattawan Arewa ƙarƙashin jagorancin Farfesa Ango Abdullahi sun ce ba za su mara shugaba Muhammadu Buhari baya ba a zaɓen 2019, sakamakon babu abin da Arewa ta amfana da wannan mulki na shugaba Muhammadu Buhari. Wasu za su iya cewa kai menene naka ra'ayin?
Ni Ango Abdullahi ya bani mamaki.
Mamaki me baka?
A zamansa na profesa, shugabancin jami'a Ahmadu Bello University ta Najeriya take Zaria. Kuma ko bai sani ba ya san tarihin waye Ahmadu Bello, balantana wata ya yayi da shi. Saboda haka wannan abin sai ya zama mun abin takaici, ce wai wannan gwamnatin babu abin da ta yi wa Arewa. Ko zaman lafiya da ta kawo yana da kishin kasa, ko kuma a yanzu yana ga cewa dan waso so dan a kashe mu raba mu ƙasar Arewa mu ƙasar Najeriya ya zo, shine suka ga cewa tun da shi ya hana a yi badakala, a yi wadaka da dukiyar al'umma ta kasa, shi isa suke ƙoƙarin su cuso cewar a'a babu. Dama can ka kula ma zaɓen da aka yi mana da ya gabata, kusan Allah shi ya kawo mai girma da Muhammadu Buhari goyon bayan da aka samu da Tinubu da jama'a sa ta kawo. Sau nawa ana yi, amma saboda sun san halinsa cewar in ya zo shi gyara zai yi.
Ka yi maganan cewa an samu zaman lafiya a mulkin shugaba Muhammadu Buhari, amma wasu za su iya cewa sun ji dan majalisa Sani Zoro ya fito yana cewa har zuwa yanzu a arewa maso gabashin ƙasar nan, wato yankin Borno da ake 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram nan ke tada jijiyan wuya, har zuwa yanzu akwai ƙananan hukumomi kusan guda 12 da ke hannun 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram. Wasu za su iya cewa to an samu zaman lafiya kenan.
Ya manta da cewar an zo har a Kano an karana guda an kashe mutane sama da 500 a masallacin Juma'a na Kano. Ko ya manta da wannan? Sa'an nan ita a kanta a nan arewa a Kaduna ma shi kansa mai girma da Muhammadu Buhari har ƙoƙari aka yi a halakar da shi da sunan maganar Boko Haram nan cikin garin Kaduna, kowa ya sani. Kuma duk wani wanda yake tafiye-tafiye a yanzu wata mutum maganar fashi da makami da wasu abubuwa da suke faruwa sun ragu a ƙasar nan, ba kamar da ya zama kowa ina ɗaɗɗar ba. Saboda haka nan in Sani Zoro ya fito ya faɗa a wasu gurare can a yankin gurin da 'yan Boko Haram suke riƙe da ita, har kuma wannan ne zai sa yi kirarin tsaro. Suna ga girma da Muhammadu Buhari ba kansa adalci ba, kuma anan ma zan iya cewa bai wa 'yan Najeriya adalci ba.
Malam Ali Ibrahim Dogare Ningi ke wani fashin baki kan al'amuran da kaje ka dawo daga jihar Bauchi. Ke tuba lokacin bakin sa kan waɗansu ba suka shafi siyasa, musamman dai kalaman da Farfesa Ango Abdullahi, wanda ya ce wannan ra'ayi ne kawai nashi, ba na 'yan Najeriya ba, ba kuma na ƙungiyar su ba. A cikin irin waɗancan bayanai da Farfesa Ango Abdullahi ya yi, ƙungiyar nan ta tuntuɓa ta Arewa ake kira ACF ta ce 'yan Najeriya suna damar zaɓi kowa, kuma wancan kalamai da aka yi kalamai ne kawai wanda Farfesa Ango Abdullahi ya yi don kansa, amma su ba sa tare da shi a cikin wancan tafiya. Su kuwa waɗanda suka yi kwangilan nan ta magudanan ruwa a jihar Kaduna, wanda suka ce har yanzu suna bin gwamnatin jihar Kaduna irin waɗannan kuɗaɗe, wanda kuma tuni aka riga aka yi musu alƙawarin bayarwa. Duk da yake sun ce ba sa zargin gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i da kin fitar da waɗannan kuɗaɗe, sun ce tuni suka riga suka samu labarin cewa amince a biya su, amma sai dai suna kallon cewa rijiya ta bada amma guga tana neman ta hana ɓangare guda. Ɗaya daga cikin shugabannin, Aminu Idris, ya yi ƙarin haske kan matsayinsu a halin yanzu.
So alhamdulillahi, har yanzu dai muna jira ba a biya kuɗaɗen nan ba, domin Tsakani ga Allah, kuɗaɗen biliyan 2 ne da ɗan wani abu.
Kuke bi?
Nake bi. Amma gwamnatin jihar Kaduna ta yi ƙoƙari a wancan lokacin ta biya naira miliyan 628.
A cikin biliyan 2?
A cikin biliyan 2.
Sai rage nawa?
Saura akalla yanzu abin da ya rage biliyan 1 da miliyan 150 da wani abu.
Kuma kun bi?
Kuma muna nan muna kan bi ma har yanzu.
To me ake ce muku idan kuka je bi?
To kullum abin da ake gaya mana cewa gwamna ya riga ya bada approval a biya, ko da yake yadda suke faɗa mana za a biya rabi tukuna. Tun kusan wata 4, 5 baya da suka wuce suna maganan za a biya rabi. Idan aka biya rabi, miliyan 600 kenan, tun wata 3 baya da suka wuce, kafin ƙarshen shekarar nan za su cika raguwa. To gashi shekara ta sama karewa, ko miliyan 600 farko bai shigo hannunmu ba. To amma kuma duk inda muka shiga ana tabbatar mana da cewa gwamna ya bada approval na miliyan 600 nan a bada. To mu gashi har yanzu bai zo hannunmu ba.
A iya cewa kuna zargin rijiya ta bada ruwa ne guga ke ƙoƙarin hanawa?
Eh, to gaskiya zai iya kasance haka din. Mu muna zargin mai girma gwamna ya riga ya bada approval din wannan biyan wannan kuɗin, kuma dama ana maganar cash backing ne babu, kuma muna tunanin lallai an samu cash backing ɗin nan, har yanzu mu dai kuɗi bai zo hannunmu ba.
To amma tunda kuna da ƙungiya ne, kun yi ƙoƙarin tuntuɓan shi mai girma gwamna ko ji daga na waɗanda suke magana da yawunsa ko kuma na kusa da shi mun gaya mai cewa ga halin fa da kuke ciki?
Gaskiya mun tuntuɓa, har mun rubuta ma gwamna takarda ya kai sau uku, amma saboda yanayin ayyukan shi ba mu samu mun zauna da shi ba. Amma duk takarda idan muka tura mishi yana ba mu amsa, domin yana tura mu wurin kwamishina ta ayyuka, kuma tana magana a madadin shi, kuma yana tabbatar mana da cewa yana sane da kuɗaɗenmu, kuma ya yi alkawari zai ba da kuɗaɗen. Saboda ba wai gwamna kawai ba, hatta manya-manyan malaman da kake wani ma wanda bai tunani a jihar Kaduna, mun bi su kuma sun ma gwamna magana, kuma ya rantse musu, ya tabbatar musu da cewa wannan kuɗin yana sane da shi kuma zai bada.
To ba ku kaɗai ba, akwai ire-iren ku da suke da irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe na rashin biyan su haƙoƙinsu. Wasu za su iya cewa ko tun farko da ba ku ba hanyar sahihiyan ansan kwangilan ba ne sai ake ta samun irin wannan kwan gaba kwan bayan gurin biyan ku haƙoƙinku.
A'a, babu wani magana da za a ce wai ban bi hanya sahihiya ba.
Aminu Idris kenan, shugaban ƙungiyar nan ta masu yin kwangilan magudanan ruwa a jihar Kaduna, wanda ya ce suna roƙon gwamnatin jihar Kaduna tabbatar da cewa ta biya su haƙoƙinsu, domin su san tabbatar da cewa gwamnan jihar Kaduna an tabbatar musu da cewa ya rattaba hannu kuma ya amince da a biya su wannan kuɗaɗe, sai dai akwai inda gizo ke sakar. To ko ina ne abin da ya rage musu kenan. Sai ɓangaren mu na Sai Mai Gaskiya, wanda waɗansu masu kishin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke ɗaukar nauyin kawo muku.
Masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa ta cikin wani ɓangaren Turbar Demokuraɗiyya mai lakabi da Sai Mai Gaskiya, inda mukan zanta da wasu masu kishin Najeriya da kan bayyana mana irin nasarorin da aka samu a ƙarƙashin gwamnatin Muhammadu Buhari. A yau dai za mu mayar da hankali ne kan harkar noma, ta duba irin taimako ko kuma irin rawar da gwamnatin Muhammadu Buhari ta taka a fannin noma.
Gero uban gidan Dauro.
Amma yanzu an wayi gari da taimakon Allah da taimakon wannan gwamnati da tsarin nata, tana nuna ma jama'a cewa a'a, ai ku kuna da abin yi. Me abin yi nan? Magana noma ce. Baki dai ƙasar arewa ba abin da ta sani in ba noma ba. Kuma noman nan, duk ƙasar da ba ta riƙe kanta da abinci to ta yi asara. A yau an wayi gari, saboda adalci na mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, adalci irin nashi, ya tadda shirme kala-kala a wannan gwamnati ta wuce, amma akwai tsarin da ya gani ya tadda ya gaje shi na ba da taki a waya. Da kan shi ya ba mu gwamnati waccan da ta wuce akan takin nan, kuma har yanzu program yana nan ana yi. Takin zamani da kamar gwal ne, ba ganin shi, amma yanzu an ba kowa dama je kawo takin shi domin talaka ya amfana, kuma ka samu takin cikin sauƙi, kuma ya je inda kake noman nan. Ba wai noman damana ba, a'a, kamar mu yanzu a Katsina State, kama ce kana jira wai sai an yi maka ruwa daga sama sannan ka ce gona, ba kai kanka adalci ba. Muna da ruwa kala kala, muna da Zobe Dam ana aikin noma, muna da Jibiya Dam ana aikin noman rani, muna da Sabke Dam ana aikin noman rani, sannan muna da fadama kala kala a ƙasar Karaduwa.
Waɗanda ake noman ranin rani da damana, all season ana aikin gona. Kuma a'a, ba wai zuwa zaka gidan gona ka sai taki, a'a, a gona ka za a kawo maka takin nan ka yi amfani da shi ka biya gwamnati. Wannan ba ƙaramin taimako bane ba. Kuma muna ƙara kira ga gwamnati, wannan tsari na bada takin nan a ci gaba da bada shi, domin ya taimaka ma manoma ƙanana da manya.
To ai gaskiya a zance na shinkafa sai dai mu ci alhamdulillah. Saboda ko ba komi dai Baba Buhari ya maida mu gona, kuma mun karɓi kiran shi. Saboda kaga mu da yanzu a jihar Kebbi a shinkafa dai sai dai kaga ana fidda ta waje, kuma za ka ga mutane suna tururuwa suna sayan shinkafan nan, kuma mutane sun mai da hankali wurin noman shinkafan nan. Tsakani ga Allah ya sa mutane sun tashi tsaye, wanda ko ba gwamnati sun tsaya a kafafunsu suna noman nan. Za ka ga mutane kamar yanzu nan za ka isko kowa a kowane local government, mafi yawanci a kowane garuruwa mutane suna mai da hankali suna noman shinkafan nan. Wa'yansu za ka ganin suke zuwa aikin hajji, su kai iyalinsu aikin hajji. Kuma mu yanzu a Kebbi ai mu sai mu iya cire Najeriya a shinkafa, saboda muna da fadama mai, akwai fadama mai faɗi. Kuma mai girma gwamna ya tashi tsaye yana ƙoƙari, shi yasa kaji aka ba shi sarkin noman shinkafa na Najeriya. Kuma ba a samu wannan ba sai a ƙarƙashin gwamnatin APC, ƙarƙashin Janar Muhammadu Buhari. Wannan abun ba ƙaramin alheri ba ne a hakikanin gaskiya, kuma mutane su samu aikin yi. Yanzu misali zan baka, akwai kamfanunnuka, akwai kamfani na shinkafa wanda Sanata Adamu Aliero ya buɗa. A wannan kamfanin ni ina da yaƙinin mutum fiye da 5,000 suna cin abinci a wannan kamfanin. Wa'yansu za su je har Benin su so shinkafa su kawo, wa'yansu za su zaga ko ina aikin su kenan, wa'yansu ma uploading suke, wa'yansu kuma su motoci suke nomowa. Saboda haka mutane sun samu aikin yi. Tsakani ga Allah mutane suna samu alheri ta wannan dalili na noman shinkafan nan. Kuma mu yanzu Kebbi ma ba wanda zaka ga yanzu kamar ranar nan ba wanda zaka isko yana zaman banza. Kowa da sabgar da yake yi, wannan yana noman shinkafa, wannan yana noman kankana, wannan yana noman ata, tumatur. Haka dai zaka ga kowa ya zama busy, ba damina ba rani.
To, da haka kuma muka kawo ƙarshen wani ɓangare na Turbar Demokradiyya mai lakabi da Sai Mai Gaskiya, wanda AA Co suka ɗauki nauyin kawo muku. Sunana Abdul Yusuf, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
Ga waƙar Janaral Buhari hero.
Kafi su gaskiya baba.
Gero ubangidan Dauro.
Kafi su gaskiya baba.
Tsoho ku adda gaskiyar moro.
Kafi su gaskiya.
Buhari muke so yau da jibi har gobe.
Kafi su gaskiya baba.
Bangaren mu na Mai Gaskiya kenan, wanda waɗansu masu kishin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke ɗaukar nauyin kawo muku. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Turbar Demokradiyya ta hanyar turo saƙonninku a siyasance kan irin abubuwan da ke faruwa a garuruwan ku, ƙananan hukumomin ku, jihohin ku da ma ƙasashen ku da kuke kallon wannan shiri na Turbar Demokradiyya. Za ku iya turo waɗannan saƙonnin mu ne a shafinmu na Facebook Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryen mu da suka gabata a shafin YouTube, suna nan mun jibge a gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Ɗahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya sake haɗa mu.